Akwai karatun labarin gasar hikayata ta BBC. Ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Makamai masu linzami na Iran sun faɗa kan wasu garuruwa biyu na kudancin Isra'ila da suka raunata sama da mutum 100. Jami'an lafiya sun ce mutum akalla 70 ne suka ji rauni lokacin da makaman na Iran suka faɗa garin Arad, inda suka yi lahani sosai ga gine-gine. An aika da jiragen sama masu saukar ungulu domin taimaka waɗanda harin ya ritsa da su. Sa'o'i kafin wannan, wani makamin mai linzami ya faɗa kan wani gida a garin Dimona na kudancin Isra'ila kusa da wata muhimmiyar cibiyar nazarin nukiliya, inda ya jikata sama da mutum 30. Rundunar sojin Isra'ila na bincike kan yadda garkuwa bata tare ko kuma ba a kakkaɓo makaman ba. Tashar talabijin ta Iran ta ce harin na Dimona martani ne na harin da aka kai wa tashar ta nukiliya ta Natanz. Shugaba Trump ya yi barazanar tarwatsa gaba ɗayan tashoshin samar da lantarki na Iran idan har gwamnatin ƙasar bata buɗe mashigar Hormuz ba cikin sa'a 48.
The Strait of Hormuz is one of the world's most important.
Wakilin BBC ya ce mashigar Hormuz na ɗaya daga cikin hanyoyi mafiya muhimmanci na jigilar mai a duniya, kuma duk wani mataki na rufe ta na haifar da illa sosai ga tattalin arzikin duniya. Wannan dai ba shine karan farko da Trump ke barazanar kai hari kan tashoshin samar da makamashi na Iran ba. A ranar Alhamis ya ce Amurka za ta tarwatsa tashar samar da iskar gas ta South Pars. Iran ɗin dai ta mayar da martani da cewa muddin aka kai wa kayayyakinta na makamashi hari, to ba makawa ita ma za ta mayar da martani ta hanyar kai hari akan dukkanin wasu kayayyakin samar da makamashi na Amurka da ke yankin. Hukumomin Saudiya sun umarci babban jami'in soji na ofishin jakadancin Iran da wasu ma'aikatan ofishin huɗu da ke Saudiyar da su fice daga ƙasar cikin sa'a 24 bayan da ta ayyana su a matsayin waɗanda ba ta maraba da su. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Saudiyar ta fitar, ta ce ci gaba da hare-haren da Iran ke kaiwa a kan ƙasar na nuni da faɗaɗa yaƙin, kuma zai tasiri sosai akan dangantakar Iran ɗin da makwabtanta. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce wani hari da aka kai kan wani asibiti a jihar East Darfur ta Sudan ya hallaka aƙalla mutum 64 da suka hada da yara, tare da jikkata wajen 90. Da yake bayani kan daga irin kalaman da ma'aikatan asibiti da marasa lafiya suka yi masa, shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce harin da aka kai shekaran jiya Juma'a akan asibitin koyarwa na Aldin ya sa an daina aiki a asibitin. Ƙungiyar RSF ta zargi rundunar sojin ƙasar ta Sudan da amfani da jirgin sama mara matuƙi ƙirar Turkiya wajen kai harin. Sai dai a nata martanin, ita ma rundunar sojin ta Sudan ta yi watsi da zargin, inda ta ce RSF ɗin ce ta kai harin. Cuba ta sake fada yanayi na katsewar wutar lantarki karo na biyu a cikin ƙasa da mako ɗaya a ƙasar baki ɗaya, yayin da tashoshin samar da lantarki na tsibirin ke fama da ƙarancin mai a sanadiyar takunkumin hana shigar da mai da gwamnatin Trump ta sanya wa ƙasar.
The latest national power cut comes just as a coalition of international.
Wakilin BBC ya ce matsalar katsewar wutar lantarkin ta baya-bayan nan ta faru ne a yayin da masu bayar da kayan agaji na ƙasashen duniya 'yan gurguzu ke isa babban birnin ƙasar Havana domin nuna goyon bayansu ga gwamnatin ta Cuba, inda suke zuwa da kayan agaji da suka hada da farantin samar da wutar lantarki daga hasken rana da kayan abinci da kuma magunguna. Rahotanni na cewa Donald Trump na son kawar da shugaban ƙasar ta Cuba ne Miguel Diaz-Canel a matsayin sharaɗi na kawo ƙarshen takunkumin da ya sanya na hana shigar mata da mai. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To, sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Iran ta kai hare-haren makamai masu linzami a garuruwan Arad da Dimona da ke kudancin Isra'ila, inda suka jikata aƙalla mutum 100. Dimona dai yana kusa da wata muhimmiyar cibiyar makaman nukiliya ta Isra'ila. Sojojin Isra'ila dai sun ce suna gudanar da binciken dalilin da ya sa ba a kakkaɓo makaman na Iran ba. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Hukumar Makamashi ta Duniya ta nemi kai zuciya nesa bayan da Isra'ila ta ce Iran ta kai hari cibiyar nukiliyar ta a Dimona. Jami'an agajin gaggawa sun ce harin ya shafi ginin, kuma barnar da aka yi na da girma. An yi imanin cewa wurin da Isra'ila ke kira cibiyar binciken nukiliyar ta da Iran ta kai wa hari yana ɗauke ne da makamin nukiliya. Iran ta ce harin martani ne ga harin da Isra'ila ta kai a ɗaya daga cikin cibiyar nukiliyar ta a Natanz. Iran kuma ta sake kai hari a garin Arad, kuma jami'an lafiya na Isra'ila sun ce sama da mutum 70 suka jikkata a harin tare da lalata gidaje da dama. A A Dimona kuma sama da mutum 30 ne suka jikkata a hare-haren na Iran. Isra'ila dai ta ce za ta yi binciken dalilin da yasa har aka kasa harbo makaman da Iran ta yi amfani da su, tare da gargaɗin cewa za ta ci gaba da kaiwa Iran hari.
Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To sai kuma Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta fito da wani tsari na koyar da ɗaliban makarantun tsangaya harshen Larabci gangariya a maimakon karatun Alƙur'ani zalla. Ta ce hakan dai wani ɓangare ne na yaƙi da tsatsauran ra'ayi da ake samu daga yadda wasu ke fassara ayoyin Alƙur'ani ba daidai ba. Hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta ta ƙasar, wadda za ta aiwatar da shirin, ta ce hakan zai taimaka musu wajen fahimtar Alƙur'ani da kyau tare da gano karkatacciyar fassara idan sun ji ta. Dr. Muhammad Sani Idris shine shugaban hukumar, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
Muka ce ya kamata mu koya musu ma Larabci don su fahimci Ƙur'ani nan. Ƙur'ani in kana karanta shi da kai yake magana. To hatsarin da zaka samu shine idan baka fahimtar abin da kake karanta, wani zai iya zuwa ya maka fassara. Kuma ga fassarori nan yanzu sun yi yawa, san rai ya shiga ciki. To saboda haka yaron nan mu bashi abin da ake cewa masa da Turanci linguistical immunity, wato fahimta na yare da zai sa shi in ka kawo masa fassarar da ba daidai ba ce, don kana so ka ko ya shiga ƙungiyar ka ko ya shiga wani abin da zai cuci ƙasar nan, zai ce, "Allah gafata malam, wannan fassara ta ka ta yi daidai da harshen Larabci ba, saboda ni ma yanzu ina ci." Mun ɗauki data na makarantu kamar 1800. Shi ma muna so mu yi shi kowane almajiri. Amma cikin al'amarin da ya kamata mutane su sani ce harkar almajirci ba harka ce tamu ta Najeriya kawai ba. Duk almajiri in ka samu guda huɗu, to guda ɗaya ba ɗan Najeriya ba. Ko wani lokaci ma in ka samu guda uku, to guda ɗaya ba ɗan Najeriya ba ne. Ɗaya wani daga Niger yake, wani daga Kamaru, wani daga Chadi. Duk waɗannan ƙasashen da suke kewaye da mu suna aiko 'ya'yansu almajirci zuwa Najeriya. To saboda haka shi yasa muka fahimci cewa wato ba aiki ne da ya kamata mu yi shi mu kaɗai a nan Najeriya ba a matsayinmu na kwamishinan almajiri. Aiki ne da ya kamata mu yi tare da taimakon waɗannan ƙasashen da suke makwabtaka da mu. Shi ne wannan ya wajabta mun ma a shekarar da ta fice na je taron gwamnonin a tafkin Chadi, aka bani dama na yi magana da waɗannan mutane na waɗannan ƙasashen cewa akwai haɗaka da ya kamata mu yi, akwai kuma canje-canje na bayanai da ya kamata mu dinga samu tsakaninmu da juna, saboda mu san almajiranku nawa ne a wajenmu, almajiranmu kuma nawa ne a wajenku.
To amma babbar buƙatar almajiri za a iya cewa ita ce ta abinci. Idan ciki ba nauyi, duk wani karatu da za ka faɗa masa ba zai watakila fahimce ka ba. Akwai wasu matakai na wadata makarantun tsangaya da abinci da watakila hukuma ko gwamnati ke da shirin ɗauka a ƙarƙashin wannan sabon tsarin?
Eh wallahi, kaga yanzu da azumin nan ya zo, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa ya ba da shawara wa shugaban ƙasa cewa cikin rabo da ake taimakawa ya kamata a ware wani kaso na musamman ga almajiran nan da kuma malamansu. Kuma shi shugaban ƙasa dama, kamar yadda na gaya maka, al'amarin almajiran na gaskiya ya dame shi ne. Je ce to shikenan, a matsayin soman taɓi kowace jiha yanzu a bata tirela. Al'amarin ciyarwa dole mutane da yawa sai su shigo ciki, amma kaga gwamnati ta nuna kyakkyawan ƙudiri cewa akalla a azumin nan da wannan lokacin sallah a faranta musu rai.
Don haka yanzu duk an raba masu makarantun tsangayar waɗannan buhuhuwan na shinkafa?
Duka wanda Allah ya sa yana da rabo a ciki. An aka ce buhu 600, ala misali an kai Kano buhu 600, kai ka san wanda yake da rabo a ciki zai samu.
Dr. Muhammad Sani Idris, shugaban hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya kenan. To har yau dai a Najeriya bayanai na ƙara fitowa fili kan yadda wasu 'yan bindiga suka kai hari kan gidan sakataren ƙaramar hukumar Kibiya da ke jihar Kano tare da sace shi. Shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Sabo Yusuf Usman ya shaida BBC cewa lamarin ya faru ne shekaran jiya Juma'a da daddare a gidan sakataren da ke garin Dinya. Wani dai wannan dai wata manuniya ce ga yadda wato sannan a hankali garkuwa da mutane ke neman zama jiki a jihar ta Kano, wadda a baya ake wa kallon tudun mun tsira daga wannan matsalar. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Abdullahi Bello Diginza.
To da farko muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hari ya faru ne a daren ranar Juma'a misalin ƙarfe 1 na dare, inda wannan mahara suka shiga gidan sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kibiya. Suka yunƙurin shiga amma ba su samu sararin shiga ba, inda suka akwai yaransa da yake kwana a ɗakin waje, suka buga mai ƙofa ya fito, inda kai tsaye suka sa masa wuƙa a wuya, suka ce je ya gaya mahaifinsa cewa cikinsa yana ciwo. Haka kuma ya je buga mahaifinsa ƙofa cewa cikinsa yana ciwo, inda suka samu damar buɗewa, yana buɗewa suka danna suka shiga, suka fito da shi, da shi da yaron suka fito da su. Bayan sun fito da su suka zo akwai wata gada wacce take tsakanin ƙaramar hukumar Kibiya da kuma shi garin inda sakatare yake. Suka zo wannan ƙarƙashin gada suka sa shi a mashin suka tafi da shi, shi kuma suka ɗaure hannun yaron suka dawo da shi gida suka tafi da shi.
A lokacin faruwar harin akwai labarin rasa rai ko jikkata wani?
Babu labarin rasa rai, babu labarin kuma jikkata wani.
Ya zuwa yanzu waɗannan mahara sun kira sun bayyana wani abu buƙatar neman wata buƙata?
So alhamdulillah, kusan bayan abin ya faru a kai tsaye mutanen gari akwai wanda ya kirawo jami'an tsaro, kuma nan jami'an tsaro nan take suka tafi gidan shi sakatare. Kafin su ƙarasa inda gidan yake, su kuma wannan mahara sun tafi da sakatare. Bayan nan jami'an tsaro sun kira wani inda kusan ni ne suka same ni a waya ƙarfe 5 na asubahi. Suka sanar da ni ga halin da ake ciki. Nan take aka kirawo antadaba su daga cikin garin Kano, inda suka zo muka haɗu gaba ɗaya muka je gidan wannan sakatare. Bayan mun dawo, alhamdulillah sun kira, amma zuwa yanzu ba mu san me aka cimma tsakaninsu da kuma su jami'an tsaro ba.
Na'am, yanzu wani hali ake ciki a nan garin?
To alhamdulillah, halin da ake ciki dai muna halin za mu iya cewa zaman jimami da kuma takaici da kuma nuna alhini na abin da ya faru ga shi sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kibiya.
Dama shi wannan yanki na ƙaramar hukumar Kibiya a baya yana fuskantar irin wannan matsaloli ne ko sai a yanzu?
So alhamdulillah, kusan shekara 11 ko 12 da suka gabata hakan ya taɓa faruwa a ƙaramar hukumar Kibiya, amma tun bayan nan sakamakon ƙoƙarin jami'an tsaro irin wani abin da bai sake faruwa ba sai yanzu da Allah ya kaddara mana ya kuma zuwa. Kuma alhamdulillah jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarin su ganin cewa an daƙile abubuwan kuma abin bai ci gaba ba.
Shugaban Majalisar Kansilolin Ƙaramar Hukumar Kibiya a jihar Kano, Sabo Yusuf Usman kenan. Yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 16 a Bosso da ke jihar Niger a Najeriya da kuma Buso da ke Chadi. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon shirin an ji cewa makamai masu linzami na Iran sun fada kan wasu garuruwa biyu na kudancin Isra'ila da suka raunata sama da mutum 100, ɗaya ma ya fada kusa da wata muhimmiyar cibiyar nukiliya ta Isra'ila. To gwamnatin jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce jakadun ƙasashen duniya fiye da 20 ne suka je jihar domin kallon shagulgulan sallah. A lokacin ziyarar tasu, gwamnan jihar Dikko Raɗa ya jagoranci tawagar jakadun wajen zuwa wuraren tarihi, ciki har da rijiyar Kusugu da ke garin Daura. Dr. Bala Salisu Zango shine kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar ta Katsina, yawa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
A sama da jakadu guda 25 suka ziyarci jihar Katsina domin ganin wannan hawan sallah ko kuma in ce bukukuwan sallah da ake yi. Daga cikinsu akwai na ƙasar Netherlands, akwai na ƙasar Belgium wanda shine ke shugabanta su, akwai na ƙasar Switzerland, akwai na Slovakia, akwai na Qatar, akwai na ƙasar Egypt, akwai na Congo, akwai na Congo Brazzaville, akwai kuma shugaban resident representative na United Nations a Nigeria da na Poland da dai sauran jakadu na ƙasashe da dama na duniya da na Afirka ma akwai su da dama daga cikin su, kamar da na yi bayani cewa akwai na su Congo Brazzaville da Egypt da dai sauransu. Sun zo ne domin ganin yadda ake gabatar da shagulan sallah, musamman hawan sallah, hawan daba da ake gudanarwa a kowace sallah ta azumi da ta layya a masarautar Daura da Katsina. Sun je sun ga hawan magajiya da ake yi.
A garin Daura, wanda sarki mai martaba Sarkin Daura ya gabatar.
Ka ce sun ziyarci wasu wuraren tarihi haka, kamar waɗannan wurare ne haka, sannan wani irin bayanai aka yi musu haka da matsayin waɗannan wurare na tarihi?
Bayan an gama hawan sallah a Katsina, sun ziyarci wurare na tarihi a jihar Katsina kamar Gobaro Minaret, wato ɗaya daga cikin.